ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Lahadi 26 ko? Haka ne? 26 ga watan 8, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Yau ita ce ranar 19 ga watan 3 shekara ta 2023. To Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ko? Yauwa, in ban manta sunan ba. Masallacin kakanmu kenan ko? Dattijan sunna Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah, wanda ke nan garin Karo ko? Nan Karo ne, ƙarƙashin Karo, kuma ƙaramar hukumar Amako, Abuja Municipal Area Council, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin a gabatar da muhadara da aka shirya domin kusantowar watan Ramadan. To abin da muhadara za ta yi magana a kai tunda muna tinkaran watan Ramadan, wato kula da iyali ko? Haka ne? Kulawa da iyali a lokacin watan Ramadan. Shi yasa za a ga na sanya unwan Fadlul Infaq fi Ramadan, falalar ciyarwa a watan Ramadan, domin muhadara za ta game ciyar da mazan da matan. Amma dai wabda biman ta'ulu, wabda biman ta'ulu. Duk abin da za ka yi na ciyarwa, duk aikin da za ka yi na taimako a wannan wata, ka fara da iyalinka. Idan za ka ciyar da duniya, ka tozartar da 'ya'yanka da matanka, Allah baya buƙatar ciyarwarka. Ana ganewa? Yawwa, wabda biman ta'ul, ka fara da wanda nauyinsa ya wajaba a kanka. To mu sani ya ku ‘yan uwa, innal infaqa fi sabilillah yadullu ala sihhatil iman wa sidqul iman alqawli wal fi'li. Ciyarwa saboda Allah, mutum ya iya ɗaukar dukiyarsa ya bayar a wajen aikin addini ko ya ɗauki nauyin iyalinsa, wannan yana gwada lafiyar imaninsa. Maganar da yake faɗi cewa shi mai imani ne, to wannan ciyarwar ya tabbatar da haka. Ana ganewa ko? Gaskiyar imaninsa a magana da kuma ainihin aiki. Kamar yadda aka samu hadisi na Abi Malik al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sadaqatu burhanun, as-sadaqatu burhanun. Ita sadaka mutum ya iya cire sadaka ya bayar, burhanun ala imanil abd, dalili ne da ke tabbatar da imanin bawa. Jama'a kuna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce daga cikin dalilin da ke bankaɗo a gane wane mai imani ne, iya ɗaukar sadaka ya ba addini, iya ɗaukar sadaka ya ba addini, iya ɗaukar sadaka ya ba iyalinsa. To kuma a wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya bayani cewa hatta ma taj'alu fi fi imra'atik, har abin da kake sanyawa a bakin matarka sadaka. Muna fahimta? Ka san akwai wasu mazaje wato waɗanda a kansu aka yi asarar maza. A wayi gari namiji ya kasa ciyar da matarsa, ko ka ce ya ƙi ciyar da matarsa har sai ta kai ƙararsa. Wallahi yana daga cikin abin da iyaye ya kamata ku kula.
Kafin a ba mutum aure, idan yana da mata, a duba a gaya yake riƙe matarsa kafin a bashi wani auren. Idan kuma ba ya da mata, to za a iya ganewa ta yadda ya kula da kansa. Ko ba shi ne ma'auni ba? Amma bai yi wa ɗau aure a ba mutum, yarinya ta koma gidan babanta neman abinci, kaga an yi asarar namiji. Kai baka iya komi ba sai jima'i da haihuwar 'ya'ya, amma baka iya ci da aure. Ina jin kunya, nakan ji kunya idan aka zo da kes gabana na ma'aurata, mutum ya kasa riƙe gidansa. Ana ganewa? Kuma idan ka duba sai ka ga yana samu. Me ya sanya? Saboda bai san darajar ciyarwa ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce loma da kake sanyawa, loma, ana ganewa, da kake sanyawa a bakin matarka, annabi ya ce sadaka ne. Gashi wajibi ne ka ciyar da ita, amma sai Allah ya sa a rubuta maka a cikin fayil na ladarka. Akwai abin da ya fi wannan alkhairi? Amma kuma a ce ka tozarta wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafa bil mar'i ithman, ya ishi mutum girman laifi, ya ishi mutum zunubi, an yudayya man yaqut, ya wulaƙanta wanda yake ciyarwa, ya wulaƙanta abincin iyalinsa. Wannan ko a Ramadana ko a wajen Ramadana. Amma idan Ramadana ya zo, yadda shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake gwada wa matansa da mabiyansa, yake gwada wa duniya cewa Ramadana ya zo, to kai ma ya kamata matanka su gane Ramadana ya zo, matanka su fahimci Ramadan ya zo. A ga wani abu da kake yi na musamman, cewa wannan ciyarwa da mai gida yake yi akwai neman lada a ciki. An gane magana? Mata su gano ka cewa lallai ka buɗe sabon babi na ciyarwa na musamman saboda albarkacin zuwan Ramadan. Kai fa wani mutum in ya kai namiji a gidansa, sai ka ji mata suna fira, kai to fa Ramadan zai kama, kwanan nan al'amura za su yi kyau. Mata sun shaide ka cewa idan Ramadana ya zo kana buɗe sabon babi na kula da su. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne gare ka duniya da lahira. Allah ka sa muna cikin waɗanda za mu yi haka. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sadaqatu burhanun, sadaka dalili ne da ke bankaɗo a gane imanin bawa, kamar yadda hadisin ya zo cikin Sahihu Muslim, hadisi na 3517. Ka je ka duba Mushkilatul Faqar na Imamul Albani, hadisi na 59. Hakanan ya zo cikin Sahihu Targhib, hadisi na 189. Walil infaqi fi sabilillahi fada'ila kathira wa manafi'a adida. Ciyarwa akan tafarkin Allah, taimakon addini, taimakon al'umma yana da amfani da dama, yana da falala iri-iri. Allah ta'ala ya yaba ma wasu mutane wayanda suke yawan yin sadaka, ya ce innal musaddiqina wal musaddiqati, waɗanda ke yin sadaka maza da waɗanda ke yin sadaka mata, wa aqradullaha qardan hasanan, waɗanda suka ba Allah rance-rance mai kyau, ko haka ne ba, yudha'afu lahum wa lahum ajrun kabir wa lahum ajrun karim. Allah zai nunnunka masu kuma suna da ruɓanyan lada mai daraja a wurin Allah. Allah ta'ala wurare da yawa ya kira masu imani, man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan. Ana ganewa? Wato mu abin da ya sa wasu abubuwan ba mu saba da su ba kuma ba su zo gare mu ba, amma duk mutumin da ya zama ma'abocin zuwa ƙasashen Larabawa ya san wannan. Kowane masallaci yana da cibiyar ciyarwa saboda Allah. A ƙarƙashin asusun masallacin wani zai zo ya duba account na masallaci, ya lafta mashi kuɗi masu yawa, kuma ya rubuta na ciyarwa saboda Allah. A ce masallaci irin wannan zai ɗau nauyin marayu, zai ɗau nauyin mata da mazajen suka mutu, zai yi aiki, zai duba wadawa suka rasa aiki ya tallafa masu. Jama'a muna ganewa? Amma ba za a samu haka ba sai masu arziki sun shigo. Masallacin ya zama yana da hanyar samun kwabo. Da yawa mun fi mai da hankali kan kyale-kyale.
Tafiyan mu ta Ahlus sunna mun fi mai da hankali akan kyale-kyale fiye da sana'a. Waɗanda ba mu ba, ban so in kira sunansu ma saboda ƙyamarsu. Ba wai ina nufin waɗancan na ƙetare ba, a'a, waɗannan da ke nuna su ma cikinmu suke. Malam, mutanen nan keke napep, gidajen fiye wata, gidajen kaza, gidajen kaza, gidajen kaza suna da shi. Ya kamata a ce masallacin Juma'a yana da gidajen bulo, gidajen biredi, gidajen ruwa, yana da shaguna manya-manya masu kasuwanci, yana da mutanen da ke masa safara, yana da hannun jari a banki kaza da banki kaza. Wannan shine abin da ya kamata, ta yadda za a iya ɗauke nauyinsa. Wani abin da yake tsammani masallaci wurin ibada ne kadai, gaskiya ne, amma wa ya faɗa maka cewa samun kuɗi ba ibada ba ne? Ibadan ma ta fi daɗi in akwai kuɗi. Ana ganewa? Idan akwai kuɗi ibadar ta fi daɗi. Ba abin da ya riƙe addini ya takure shi wuri ɗaya face ma rashin kuɗin. Idan akwai kuɗin aiki, za a zuba ayyuka a ƙauyuka, za a ɗau nauyin mutane, za a ɗau nauyin ɗalibai. Ba wai na san masallacin nan ba ne, amma abin da na sani akan wasu masallatai zan yi ƙiyasi. Ƙila da za a tambaye ka masallacin nan yaro nawa ya ɗauki nauyinsa ya karanta medical doctor ya zama likita, yaro nawa masallacin ne ya ɗauka da asusunsa yaron ya zama likita, yarinya nawa masallacin ne ya ɗauka ta zama likita. Kuna ganewa? Yaro nawa masallacin nan ya kai karatu? To ka tsallaka ƙetare ka tambayo waɗancan, za su baka labari. Idan kun shirya ku taho, in ma ba ku shirya ba su sun tafi. Hatta waɗannan masu musuluncin ƙarya 'yan Shi'a, duk shekara suna fitar da adadi mai yawa, kuma duk in sun fita waje karatun zamani suke karantarwa. A zo a zuba su a asibiti suna mana allura, a zo a zuba su a wuraren gwamnati suna mana illa. Amma mu ɓangaren ahalus sunna, in an faɗi wannan mu ce an zage mu, amma ni bana daina faɗi. In ma ka ga dama ka koran daga cikin sunnan ba matsala, ai tunda ba kai ne Allah ba kuma ba kai ne manzon Allah ba, ko ba haka ba? Manyan ƙungiyoyin sunna kama tun daga izala, kowace izala kake yi ta kowane ɓangare, kowace daga cikin izalar, ka ce tsakani ga Allah kun taɓa ɗaukan nauyin yaro daga firamare ya je jami'a ya zama product ɗinku ne, wannan product naku ne izala, eh, ko ba haka ba? Salafiya da kake ganin wani bai iya sunna ba ma sai kai, ko ba haka ba? Mun ji kafi kowa iya sunna, mai kaiwa addinin, ko ba haka ba? Yanzu ba lokaci ba ne kaman gori in ma gori, lokacin aiki ne. In za mu tashi mu yi aiki, mu tashi mu yi aiki. Ana ganewa? Kai ka koma ka tambayi ƙungiyoyin nan da ina da ina kuka kafa wurin sana'a. Sai dai mutum ya rabu da ƙungiya shi ya yi kuɗi ya ƙyala ƙungiya a gefe. Wannan ko ana so ko ba a so haka yake. Ya rabu da masallaci ya kuɗi ya ƙyala masallacin a gefe. Ya rabu da ƙungiyar addini ya yi kuɗi ya ƙyala ƙungiyar gefe. Amma ita ƙungiyar ba ta da komi, ita tafiyar sunnan ba ta da komi, alhali ita ce uwa maba da mama. Idan ta samu mun samu, to samunta za ta iya ba mu aikin yi. Ana ganewa? Yau da za ka kafa gidan biredi na miliyan 50, gidan biredin miliyan 50, in Allah ya yarda zai ba ahalus sunna aiki sama da mutum 200. Zai ba su aikin yi. Wani zai yi talla, aikin shi ne talla a mota, wani talla a mashin, wani kuma yana shi ne beka din yana yi, wani kuma yana kullawa. Sama da mutum 200 za su ci abinci ƙarƙashin wannan. Sannan kasuwanci ya buɗe kuma ka taimaka wajen samar da abinci. Ana ganewa? Naira miliyan 50. Amma ƙarshe kana iya zuwa ka ɗura naira miliyan 200 ko miliyan 300 wai kana wa masallaci kwalliya. Ba haka muke ba? Kana wa masallaci kwalliya, wanda yi wa kwalliya masallacin kwalliya ma wata bid'a ce, in karatu ya zo kai zaka ji. Ko ba haka ba? Yanzu da aka kashe wa masallaci naira miliyan 50 a mai kwalliya ko miliyan 100, wallahi malam in na ga an zuba wa masallaci miliyan 500 ko miliyan 300, wallahi jama'a abin na mun kaikayi a rai, ba zan muku munafunci ba, dan ni ina ga ba a yi abin da ya kamata ba. A dai halin da musulunci yake ciki a Najeriya, wannan abin inda mun san ciwon kanmu wallahi ba shine gabanmu ba.
Wallahi jama'a, abin da ke gabanmu a ce ka buɗe gidajen biredi guda huɗu na miliyan 50-50 a Abuja su shekara guda, in Allah yadda sai sun haifi guda shida a shekara guda, kuma sun ba mutum aiki da ya fi mutum 1000. Don Allah wane ne ya fi? Idan muka tashi za mu shirya samina, sai mu ce muna son wannan gidajen biredin su yi funding wannan saminan. Ko ba haka ba? Su kuɗin da ya fi mu ce Alhaji a taimaki kullum mu ne 'yan bara. Wai wannan magana an faɗa sai a ce wai kana suka sunna. To an daina suka sunna. In ka matsa sai mu koma gefe mu ce ba da sunan sunna muke ba, da sunan kanmu muke yi, kuma mu faɗa abin da muke so mu faɗa. Idan mutum ya zama baya son gyara, ko dai mai girman kai ko maƙaryaci ne, ba addinin gaskiya ke. Jama'a kun fahimci matsalar? Wannan na kawo mana shi a matsayin misali. Ga malam da ya zauna a Masar ya daɗe sama da shekara 10, Sheikh Hassan Almisri, gashi muna zaune da shi. Irin gidajen siga da ƙungiyoyin addini suke da shi, kamfanin siga irin na Dangoten nan sai ga na ƙungiyar musulunci ne. Kamfanin siga, kamfanin fulawa na ƙungiyar musulunci ne. Kwana-kwanan nan ga ƙungiyar Nasfat. Wannan ƙungiyar Nasfat kwanan nan ta tsira. A ƙasan nan ba ƙungiya mai ƙarfinta yanzu ta fuskar tattalin arziki, ba yawan kabbara ba, akwai wanda suka fi su kabbara da yawa, kabbara ko wanda suka fi su kabbara, amma filaye wato asal kuke cewa ko abin nan na kuɗi duk ba wanda ya kai su yanzu Afirka gaba ɗaya. Su ake nunawa, ba kwanan nan suka tsira ba Nasfat. Wannan shine tsari, ka zo da abin da za a yi gaba, amma kullum mu ne in Allah ya baku mu samu. Bara wai ba ma tunanin a yi sana'a, ba ma tunanin a yi kamfani. Kai wallahi girman ahlus sunna a Najeriya suna yin bankin kansu. Kai ba abin da zai gagari ahlus sunna. Bare kuma akwai abin da ni har gobe fahimta ta kenan, muna iya haɗewa da 'yan ɗariƙa mu yi shi, tunda babu cutarwa a ciki don mun haɗe da su. Ana ganewa, ai ba cewa kai dole sai an haɗe da su an yi kaza an yi kaza ba. Ana fahimta? Akwai abubuwan da dole ya kamata a ce akwai lura a ciki. Bismillah. Ko nan ma insha Allah. Jazakumullahu khairan. Yan uwa, wallahi sai mun koma mun yi karatun ta natsu. Kuma wannan magana da nake faɗa wa ahlus sunna, ko da magana ba za ka so ba, to insha Allahu ba za mu daina faɗi ba. Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu ainihin sabati akan wannan. Wasu suna da tunani ne fa cewa idan ka zama mai yawan kashewa addini kuɗi, kuɗinka zai ƙare. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ma na ƙasa malum min sadakatin. Yawan ba da sadaka bai taɓa ƙare da dukiya ba. A cewa na arzikinsa ya ƙare saboda taimako yana da kama da wahala. Ba zai yiwu ba don kana taimakawa a ce kuɗinka ya ƙare, bai yiwuwa, sai dai kuɗinka ya ƙaru. To kaji, ka je ka duba Zarƙani ya fitar cikin Muktasarul Maqasid hadisi na 914. Annabi ya ce ma na ƙasa malum min sadaqati, dukiya ba ta ƙarewa don sadaka. To kaji, an samu hadisin Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al-yadul ulya khairun min al-yadi sufula. Hannun da yake bayarwa yana sama da hannun da yake karɓa. Yanzu ka auna wane ne kai? Hannun da yake bayarwa yana sama da hannun da ke karɓa. Eh? To kaga yanzu nan an zubar da ɗan auren jari. Mutum ya ce ya auri mace wai auren jari, ashe ka dawo ƙasa. Allah ya ɗora ka a sama, kai ne mai badawa. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Allah ya ce maza suke tsaye akan mata, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Saboda yadda Allah ya fifita sashe akan sashe, kuma saboda ciyarwa da maza da suke yi daga dukiyarsu, sai Allah ya ɗaga su akan mata. To kai ka koma ƙarƙashin mace, gaba kai ko baya? Wai sunan auren ka auren jari. Jama'a ko kuna ganewa? Annabi ya ce hannun da ke bayarwa ya fi hannun da yake karɓa alkhairi. Sai ka faɗi inda kake. Sai ya ce Wabda bi man ta'ulu. Duk abin da za ka fitar ka yi taimako, ka fara da wanda kake ɗaukan nauyinsa. Ana ganewa? Ni fa ko taimakon marayu da ake a fahimta ta, mu fara da marayunmu na Ahlus sunna. Ni fahimta ta kenan. Ni fahimta ta ce wannan. Saboda me? Za ga wani ɗan agaji ne yana taiwa ƙungiya wahala, wani ɗan ƙungiya ne yana ta ainihin wa addini wahala, Allah ya karɓi rayuwarsa. Shi ne aula mu fi kulawa da 'ya'yansa da iyalinsa fiye da waninsa. Ana ganewa? Duk da maraya maraya ne, amma fa baka haɗawa da wanda shi da shi ake tafiya, aikin nan da shi ake yi. Jama'a ko muna ganewa? Shi ne aula wa ahara mu mai da hankali a kansa. Ƙwarai kuwa, tunda shi wannan ɗanmu ne ma. E wancan ana iya cewa ma ba ɗanku ba ne, saboda an san ubansa yana da rai bai tare da ku. Taimako in kun tashi ku taimaka mai ba matsala, kun ba laifi ba ne. Amma wannan da yake tare da ku ɗansa ɗanku ne, to shi ne aula wa ahara a fara da shi. Abinda tafiya ta rage sai a taimaka ma waɗancan. E ƙwarai kuwa, ai kowane da irin kukan gidansu, tunda wannan ɗan gida ne, dole ya kamata ya zama ɗan gidan ne da gaske. To Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. Don haka ‘yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wabda abi man ta'ulu, ka fara da wanda kake ɗaukan nauyi. Duk kuɗin da za ka kashe ka fara da matarka. Wasu mutane suna yin kunun zaƙi suna kaiwa masallaci da azumi, masha Allah. Matanka sun sha kunun zaƙi? ‘Ya'yanka sun samu kunun zaƙi? Matarka ka ɗauki nauyinta? Ka kula da matarka? Idan azumi ka yi kunun zaƙi, ka yi shinkafa, ka yi alale, kowa ya ci, amma gidanka ba a samu abinci ba, wallahi ka yi aikin banza. Wallahi jama'a, don ka bar wajibi ka yi mustahabi. Ka bar wajibi ka yi mustahabi. Menene wajibinka? Wannan matar da Allah ya ɗora ta ƙarƙashinka take, kuma dalilinta ma Allah yake baka. Kun gane magana? Dalilin wannan matar Allah ta'ala yake baka. Abinda Allah yake baka dalilin matarka ne da 'ya'yanka. Ƙwarai kuwa, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inna ma tunsaruna wa turzaquna bi du'afaikum. Allah yana taimakon ku ne, yana azurta ku dalilin masu raunin cikin ku. Wace ce mai rauni? Matan nan da Allah ya sa ƙarƙashinka. Ka tafi aiki, ta wanke kayanka, ta wanke na 'ya'yanka, ta kula da gadonka, ta gyara wannan, ta gyara wancan, ta kula da wannan, komi tana yi. Tsammaninka in ka dawo gida kaga an soya waina kwai, kaga an soya doya, kaga an yi ma kunu, kaga an ma shinkafa, an gyara maka furut, an yi maka wancan. To wadda ka aje tana wannan aikin ba salari kake bata ba, don Allah take wannan aikin. Kuma wallahi ba dole ba ne. E mun sani a karatu muna kora faɗin haka saboda kar matan su ɗan ji su ma kamar su ne. E ana ganewa ko? Ba wannan tana yi ne don kyautata maka. Ya kamata kai ma ka zama mai kyautata mata. Hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalus sadaqa, shi ya ce jahdul muqil. Juhudul muqil, sadakan da Allah ya fi so ita ce ƙoƙari na wanda ba ya da shi. Ɗan abin da kake da shi kaɗan, a ce addini yana buƙata ka cire ka bayar. Ɗan halin da kake da shi kaɗan ka iya ɗauka ka ciyar da iyalinka. Wallahi jama'a, kamar yadda Bahaushe ya ce, mai zuciya ake gaya wa biki ba mai dukiya ba. Bahaushe ba ya ce mai zuciya ake gaya wa buki ba mai dukiya ba. Eh, akwai mutumin da iya abin da yake da shi yau zai ga cewa yau kwana kaza gidan nan ba a ci kaza ba, sai ya ɗauke ya siyo kaza, ya siyo a kyautata wa iyali. Wallahi duk wanda ya haka da zuciya mai kyau, gobe ya fita sai ya ga buɗi, gobe ya fita sai ya ga sabon canji. Yadda ya canja a nan, to Allah zai canja mashi. Yadda ya matse haka Allah zai matse mashi. Don haka duk wanda ke wa matarsa da iyalinsa mugunta a wurin ciyarwa, kansa yake mawa bai sani ba. Mutum ikula da iyalinsa, musamman kuma a cikin watan Ramadan. A ce kullum an ci kaza, ɗan farfesun nan dai a Ramadana kada ya gagara. To kaji, kuma mace da kake gani akwai dubara. Mace ba akwai dubara.
Sai ka siyo ɗan naman 500 ta iya sarrafa shi, ka ji kamar ka sai na 5,000. Ƙwarai kuwa, ta sarrafa shi. Kuma ka san mata suna da wani tausayi. Idan ka siyo naman miya sai su zuba maka da yawa, sai ka ɗauka naman yana da yawa ne, ashe sun haɗiye kwaɗayinsu ne sun ba mai gida. Eh, to kai kuma kakka handame. Yawwa, ana ganewa? Tsokan nama guda 10, wallahi mace na iya zuba maka 7. Mace duk halittun Allah ba wanda ya tausayin mace. Eh, amma akwai tsula tsiya. Eh, yawwa, tana dai tausayin ka, amma wani lokaci in ta ga yanci yayi maka yawa sai ta kwance kwance ta tsula wata tsiyar. To sai a haƙura, a ɗan yi har sai kuma a dawo, shikenan sai a ɗora. Amma wannan bai janye ka daga abin da kake mata na kyautatawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaman nisa shaqa'iqur rijal. Mata da kake ganin su abokan zaman maza ne. In ba mu zaman bai musu daɗi, in ba su zaman bai mana daɗi. Eh, haka abin yake. To kaji, musamman kuma a ce kana da mata fiye da ɗaya. A wannan kuma ai shine cikakken daɗi kenan. Ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, a zauna ana tattaunawa, ana hiwaru, kai rayuwa ta yi daɗi. Yawwa. Amma mutum ya zauna da mata ɗaya, ai ko liman ne ba haka dai aka so ba. Eh, ko da liman ne mata ɗaya, ana ganewa ai. Kuma jama'a gaskiya a wannan gaba, wallahi sai mun yi auren taimako idan muna so mu rage ma wannan society namu matsala. Dole sai mun yi auren taimako. Menene auren taimako? Malam, ga zawarawa nan akan titi kitikin kitikin, ga 'yan mata nan daka daka akan titi. Eh, maza sun ƙi aure, sun ƙi ƙara aure. Idan ba auren su ake ba, ɓarna za ta yi mana yawa. Zawarawa sun yi yawa, 'yan mata sun yi yawa, dole a riƙa yin auren tausayi. Menene auren tausayi? Kaga wannan bazawara, ka aure ta domin Allah, don ka tausaya mata, ka raba ta da wannan ƙasƙanci na zawarci. Wallahi za ka samu taimakon Allah. Saboda manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa salafatun haqqun ala Allah aunuhum. Wasu mutane guda uku Allah ya ɗora wa kansa sai ya taimake su. Daga ciki akwai annakihu alladhi yuridu al-afaf. Annakihu alladhi yuridu al-afaf, wanda ya aure yana nufin kamewa, dan ya kame ko ya kamar da matan kenan. Kwarai kuwa, eh, al-afaf. To bai yiwa ce ga 'yan mata ga zaurawa akan titi, samari ku kuma kun noke, ba daidai ba ne. Masu mata ɗaya kun yi shiru, mutum ya kwashi shekara 5 bai ƙara aure ba, duk da mace guda. Ya kamata a yunƙura. Wani ma wai shekara 10 ne shine level limit. Kai ka ji wani karatu bauɗaɗɗe. Ya shekara 10, wai mutum ya shekara 10 ya ƙara. Haba malam, ita kanta macen ta fi so ka auro daidai ita, su zo su goga kishi, su girma tare, su tsufa tare. Allah ya gyara zukatan. Amma sai wannan ta riga ta karye, ka ɗauko mata yarinya, sai ya zama babu mai. Yawwa, yawwa, Allah sa kuna fahimta. Da fatan mata ba su jina kuma nan sai karatun ya lalace. To kaji, so don haka duk taimakon da mutum zai yi wa addini, ko ka gina masallaci 10, ko ka ciyar da al'umma, duk abin da kai ka kyauta, amma bai kai kulawa da matarka ba, bai kai kulawa da 'ya'yanka ba. Wallahi jama'a, ko masallaci hawa 100 ka gina, in dai iyalinka na tozarce, Allah baya son ka, bai farin ciki da kai. Ko masallaci hawa 10 ka gina, ko da makaranta 100 ka yi, in dai ka ƙyale iyalinka a tozarce, to dai Allah baya son ka kuma bai farin ciki da kai. Allah ya gyara zukatanmu. To manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisin Abu Huraira, ya ce ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi, babu wata rana da bayi za su wayi gari illa wa malakani yanzilani, face mala'iku biyu na sakowa duniya a kullum. A kullum Allah yana turo mala'iku guda biyu, aiki ɗaya suke yi amma lafazin ya saba. Mala'iku guda biyu Allah yana turo su duniya kullum gari ya waye. Fa yaqulu ahaduhuma, sai ɗaya daga cikin mala'ikun ya ce Allahumma ati munfiqan khalafan, ya Allah duk mai ciyarwa, ya Allah ka mayar masa, ka maye masa. Duk mutumin da ya cire ya ciyar, Ya Allah ka maye masa. Shi kuma ɗayan sai ya ce ni addu'a ta ati mumsikan talafan. Ya Allah, duk wanda ya riƙe hannunsa ya matsa aljihunsa, ya Allah ka kawo masa abin da zai karar da kuɗin. Talaf. Yaya? Allahumma ati mumfikan khalafan. Ya Allah, duk mai bayarwa ka maye masa, ka maye gurbin abin da ya kashe akan jama'a, akan addini, abin da ya kashe akan iyalinsa, ya Allah ka maye masa. To bari in tambaye ku, ya kuke ganin mai mata da mara mata a wajen samu? Mutane suna aiki wuri ɗaya, level ɗinsu ɗaya a ofis, ɗaya na da mata, ɗaya bai da mata. Wa ke cin bashi wurin wani? Mara mata ke cin bashi wurin mai mata. Yanzu ba Ramadana za a shiga ba, akwai wanda zai ƙare watan nan guda yana yawo gidaje yawon shan ruwa. Yana yawon shan ruwa. A dole, to in ba yawon ba me zai? Yawon shan ruwa zai kama yi. Ya zo gidan wannan yana sosa kai, ya koma gidan wancan yana sosa kai. Kuma colleague ɗin shi ne, haka kuke cewa ko a ofis. Abokin aikinsa ne, amma wannan nashi ya fi albarka fiye da nashi. Duk mai iyali, ku lura da wannan, gwargwadon yadda kake hidimta wa gida, gwargwadon yadda Allah yake taimakonka. Ko ba ku gane ban muku dalla-dalla? Eh? Yanzu misali, ni ban aikin gwamnati, ban ma yi karatun ba, bari in yi aiki, kaga na huta. Ko ba haka ba? Ba na aikin gwamnati, ba ni da wani katon shago, wa'azi nake yi. Eh, ana ganewa? Idan na ce maka ina ciyar da sama da mutum 40, yaya? A rana, a kullum, ina ji Malam Hassan, dan an ƙirga sama da mutum 40 suna cin abinci a ƙarƙashina, sama da mutum 40 kuma abinci uku. Kuma ka kallon da kyau. Ko ba haka ba? Wani lokaci sai gobe ba na gobe, sai Allah ya kawo yau sai a ba da. Ya zam shi kenan. Sai kuma a sake samun na ranan a yi. Ai ba ni nake aikin ba, Allah yake yi. Da yawa na sha gaya wa mutane wannan, ni na yi aure ina da shekara 19, na shiga ta 20, amma ban ta ma cika ba, na yi aure. Na ƙara aure na da shekara 21, mata na biyu. Wani malaminmu, wani lecturer mu ne da muke magana da shi ya ce, amma ka sha wuya a rayuwa. Na ce ƙwarai kuwa, aka sha ta banza bare mai dalili. Ko ba haka ba? Aka sha wuya ta banza bare mai dalili. Ni tawa mai dalili ce. Amma ka ga ko ba komai na koyi gwagwarmaya. Eh? Ba abu duka yake ban tsoro ba. Duk abin da ya zo tunkararsa kawai nake. Kuma ni ina ganin ban taɓa ganin abin da na tunkara ba na kasa, gwargwado bakin iko. Don haka a daina ba ku tsoro. Ciyar da iyali ba asara ba ne. Ni mafi yawan arziki na 90% wajen iyali yake zuwa. Kaso 90 bisa ɗari na samuna yana karewa ne kan iyalina. Kuma in faɗa maku gaskiya, ina ganin taimakon Allah ta inda nake zato da inda bana tsammani. Ta inda nake zato da ma inda bani tsammani. Eh, kuma waɗanda suka ƙi aure duk tsarekunmu suna ta tara kuɗi, har yanzu ba su tara ba. Suna na a haka. Eh. To kaji, don haka yanzu ana so a yi magana kan gwagwarmaya, ai kaga ni ne ya kamata in be one in the right position da za a tinkara in ba da bayani, ba kai da baka san abin ba. Ko ba haka ba? Tunda ni kaga ganau ne, ni balangada ne, da ni aka yi. Ko ba haka ba? Me yasa muke faɗa mutane wannan? Mutane su daina ba kansu tsoro. Idan ka san cewa yaranka 20 gobe za ka kawo musu abinci, malam, in an ce ka zauna wurin fira ba za ka zauna, kai da kanka za ka yi tunani. Kwakwalwarka baka san tana da amfani ba sai idan kana da responsibilities da yawa. Daga lokacin da kake da nauyi a kanka, za ka ji ashe kwakwalwata tana da amfani. Za ka fara tunani kawai kafin lokacin ka yi solving, ka warware matsalar kafin lokacin. Amma duk wanda ya san daga shi sai cikinsa, sai i kai ƙarfe 9 na safe yana bacci. Ko ba haka ba?
Ya dai san bashin koko da kosai ne ga inda zai sha. To ai ya san bai da amfani. Amma zai yiwu ka aje mace biyu ko uku ko huɗu da 'ya'ya ka nemi wuri ka kwanta? Zai yiwu? Za ka tashi garin neman abincinsu har ma ka samo arzikin da kai ba ma shi ka hara ba, abinci kawai ka hara, sai ka samu abincin hada ragowa. To kaji, ba muna cewa kawai ai ta ƙara aure ba kan gado ba, wannan ba mu goyon bayansa. A'a, amma dai ka sani taimakon Allah yana tare da wanda ya aure da kyakkyawan manufa. Wannan kuma tabbas ne tun da haka ya tabbata a sunna. In dai mutum ya yi aure da kyakkyawan manufa. Don haka ya ku ‘yan uwa, wannan addu'a da ake yi wanda mala'iku suke, Allah ka ba wanda yake bayarwa ko wanda ya hana Allah ka ƙara da dukiyar, kai za ka zaɓi wace kake so. Hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 1442. To kaji, don haka ka shaidunku da rowa da haɗama da yi wa shaiɗan ɗa'a, domin shi shaiɗan kullum alkawarin talauci yake muku. Ash-shaytanu ya'idukumul faqr. Ko wane kai kaza in ba kaza ba kaza, in ba kaza ba kaza. Haka shaiɗan yake, kai banza da shi. Idan da za a yi mun yadda nake so, ya kamata a ce musulmi suna da secondary schools da higher institutions nasu, wanda yarinya ko tana JS3 ana iya mata aure, gobe amarya ta fito class, wa madairu fi zalika, ba matsala, tana da aurenta kuma tana karatu, yana da aurensa kuma yana karatu. Malam, mu ba kirista ba ne, su ma ƙarya suke, ƙaryarsu ta tabbata. Ko ba ka gane ba? Fasto ya ce mata ɗaya zai tsaya da shi, kuma a same shi da yi wa mata cikuna. Ai an samu wannan cases ya fi a ƙirga. Eh, kaga yawa kansa ƙarya. Ana ganewa jama'a? Ko mutum ikai shekara 40 bai aure ba, amma yana ta tsiyataku. Mu ba haka muke ba. Yaro da ya tasa inda hali a mai aure, ga matarsa ga karatunsa, ko karatun ma sai ya fi ganewa. An fahimta ai? Yawa, duk wani abin da na karanta, ni da ina da mata a ɗaki, in na je karatun zaure tun daga asuba, daga sallah asuba sai an yi azhar, kuma ina da mata. Tun daga sallah asuba sai an yi azhar. In bayan azhar zan zo in nemi abinci, kuma sannan da yamma in sake koma karatu, da magariba in sake koma karatu, dare ma in sake koma karatu. Jama'a muna fahimta? In ka sa kanka abin da ka sa kanka shi kake yi. Me yasa muke tsorata kanmu? Yaro na iya yin secondary school da mata, yaro na iya yin jami'a da mata, kuma aure baya cin karo da karatu. Illa kawai a gamsar da yaro, a gamsar da yarinya cewa yanzu ana rayuwa ne ta haƙuri. Ki yi haƙuri, ya yi haƙuri, karatu kike karatu yake, in an gama can gaba rayuwa za ta yi kyau. Eh, wani yaro kaga an sa shi makaranta ya ƙi, ya bauɗe nan ya bauɗe nan, kamar aure ka gani. Wani ya matsa aure yake so, ko da bai iya fitowa ya gaya maka ba, ko bata iya fitowa ta gaya maka ba, sai ka ga ya ƙi yin karatun. Yau fa an waye gari makarantar sakandare ta gaske ba mu da ita, wadda yaranmu za su yi karatu, matan aure ma su yi karatu. Me ya laifin matan aure su koma sakandare? Me ya laifi su koma jami'a su yi karatu? Matsalar da ya sa wasu ba su yarda su tura matansu sakandare, su tura matansu jami'a, saboda iskancin da ake yi. Ko ba haka ba? Shine maganan. Inda wurin yana da tsafta da tsarki, mutane ba su tura matansu islamiyya, saboda sun amince da me? Da wurin. To masallacin da ya samar da islamiyya ba malaman boko, ya samar da su man a yi a kan idon 'yan masallacin, ba abin da zai gagare mu. Allah shiga da zukatanmu. Don haka ya ku 'yan uwa, mu sani cewa da yawan ciyarwa dukiya take albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke wa duk wanda yake ciyarwa saboda Allah, Allah ya ɗauke masa cewa zai maida masa. Ka karanta Suratu Saba aya ta 39. Allah ta'ala ya ce ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifu. Duk abin da kuka ɗauka kuka ba addini, Allah zai mayar muku insha Allah. Duk abin da kuka ba addini, Allah zai mayar muku. Gurbin da ka cire, kana da naira 100,000, ka ba addini 10,000, wallahi Allah ya yi alkawarin sai ya cike ma goman nan. A wani lokaci ma ɗarin Allah zai baka. Ya zan muna lura da wannan. Ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifu.
Duk abin da kuka ɗauka kuka ba addini, Allah zai mayar. Duk abin da kuka ba iyalinku, Allah zai mayar muku. Ni wani lokaci ma so nake in samu lokaci in ba da rayuwata a matsayin lecture. Lecture, muhadara. Da wahalar da aka sha, da gwagwarmayar da aka yi, da tuntuɓan da aka yi, da inda aka baro, da inda ake. Ko ba haka ba? Ya zama abin da kake da shi ka ciyar da gida, sai ka ji hankalinka ya kwanta. Ana ganewa? Wani ya gwada wannan, duk da ba a gwada Allah, amma ka yi da kyakkyawan niyya ka gani. Idan kana da kuɗi, aka kai azumin farko, malam, ka sai wa iyali fruit gamsashe, ka sai musu ruwan sanyi, ka sai musu abinci mai kyau, duk abin da ya dace. A kai azumi a samu wani ɗan farfesu a watsa. Ba wai kana da hali ba ne fa, amma ka yi kyautatawa ne. To gobe za ka ga yadda Allah zai da kai. Idan ka ce bari in yi in gani da gaske ne, to ba abin da za ka samu, domin gwada Allah kake. Ba a gwada Allah. Shi Allah sai dai a yi imani da abin da ya faɗa, a yi aiki da shi, to za a ga sakamako. Kuna ganewa? Ba a gwada Allah, amma in kai imani da Allah za ka ga sakamako. Allah shiga da zukatanmu. To Allah ta'ala ce wa huwa khairu raziqin, kuma Allah shine mafi alkhairin mai azurtawa. Wato shine mafi ainihin alkhairin mai azurtawa. Wannan alkawari ne daga Allah, kuma shi Allah mai kyauta ne, kuma shi Allah jawad ne alkarim. To kaji, wannan shine sirrin da yasa mai iyali baya rasawa. Mai iyali baya rasawa. Matasa, ku yi aure, ku yi aure, ku ga buɗi daga Allah. Matasa, ku yi aure. Masu mata ɗaya ɗaya, ku ɗan ƙara, ku taimaka a rage yawan zawarawa. ‘Yan mata ga sunan a hanya. Eh, kullum ai ta gaida malam, ana so malam ya motsa, malam ya noƙe ya ƙi ya motsa. Ƙwarai kuwa. Ai malam, matanmu ai namu ne. Idan mu ba mu aure su ba, zai aure su? Eh, wasu mutane ko wasu halittu? Mata fa a haka muna da extra mata sun fi miliyan 10. Analysis ko menene da ake da shi wanda ba su da aure. Shi yasa da aka yi ma wani tambaya wanda yake cewa one man, one woman. Haka suke cewa ko? Eh, aka tambaye shi cewa menene solution na matan da suke a ƙasa? Wai a bar su kawai. To ai bai da solution, ya ce a bar su kawai. Ce to ka zo wajen musulunci, yana da solution. Sai a duba maza nawa ke da aure, in ma za a yi ƙarin wani ba zai samu ba. In kowa zai ƙara biyu, uku uku, huɗu huɗu, za a wannan adadin za a kwashe shi. Ana ganewa? Ashe musulunci ya kawo mai? Ya kawo mafita. To kaji, da ciyarwa dukiya take albarka. Manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah ta'ala ya aiko shi ya gaya mana. Yanzu Allah ke magana, hadisul qudusi, ya ce yabna Adam, ya kai ɗan Adam, anfik unfiqu alaika, ciyar zan ciyar da kai. Allah ya ma alkawari, ka tsaya kana taraddudi, ka ciyar zan ciyar da kai. In ka ciyar da iyalinka, Allah ba zai barka ba sai ya ciyar da kai. Jama'a, kuna ganewa? Eh, da mai mata da tazuru, wake kwana da yunwa? Eh,
Tuzuru ne yawanci mafi yawa.
an fi, saboda shi mai mata yana ciyarwa, kuma Allah da kansa ya ce yabna Adam, ya kai ɗan Adam, an fi, ka ciyar zan ciyar da kai. Wato jama'a, zan faɗa mamu wani sirri. Wato sirrin ci gaba a rayuwa shine taimakawa iyalinka. Sirrin ci gaba a rayuwa, taimakawa iyalinka. Kada ka kuskura iyalinka su riƙa ji cewa arzikinka ya fi ƙarfinsu. Kada ka kuskura ka sake wa iyalinka arzikinka su yi walwala, kai kuma ka ga yadda Allah zai kula da kai. Ana ganewa? Ka gwada wannan, za ka ga yadda Allah zai tausaya maka. Don haka sirrin ci gaba a rayuwa yana da alaƙa da taimakawa iyali, da yi wa iyali abin da suke buƙata gwargwado bakin iko.
Kar ka ji nauyin kashe kuɗi, kashe wa matarka kuɗi a asibiti. Idan matarka ba ta da lafiya, kana da hali ka ce je ki asibiti a duba lafiyarki ka biya, za ka ga yadda Allah zai kula da kai. Wannan aikin ai ba ita ta sa ka ba, wa ya sa ka? Allah ya sa ka. Matarka tana buƙatar wani abu ka sai mata, musamman mace na da ciki. An gane ai, mace tana iya aiken ka nemo ɗanyen mangwaro. Mace ta aike ka nemo ɗanyen mangwaro, ka kawo ta ce aiko na fasa, menene agwalima nake so, ɗazu ina marmarin ɗanyen mangwaro yanzu kuma agwalima nake so. Kai ta haƙuri tunda ba kai ke da cikin ba, kai ta haƙuri. Ko ba ka ba, ko a ɗauko cikin a baka? Eh? Tunda ita ke da cikin nan, kai ta haƙuri. Mace kana zaune lafiya ta ce za ta ci kifi, in kana da shi don Allah ba ta. Idan mace ta ce, musamman mai ciki, kai duk abin da mata suke so inda hali a yi masu, idan babu hali a bari. Haka kawai mace ta ce ma karka shigo nan ba ice cream, kaman gidanta ice cream irin na yara, wai karka shigo nan ba shi, sai ka zagaya ka siya. Ba tsoronta kake ji ba, tsoron Allah kake ji. Ana ganewa? Kila in kana yawon ka duk abin da kake bukata ba kana siya kana ci ba, haka ne ko ba haka ba? Ita ya ba za ka sai mata ba? Eh? Ka zama mai kulawa da iyali, Allah zai kula da kai. To yanzu wannan wata da muke tunkara, watan Ramadan, malam, wata ne na alkhairi, wata ne da ake ruɓanya lada. Lada ciyarwa da kake samu yanzu ta ruɓanyu, ta nunku. Ya za a kai wasa? Malam, aje a sai doya mai yawa, a sai kwai, a riƙa yin doya da kwai, ana ƙosai, ana farfesu, duk abin da Allah ya hore a yi. In babu a ba su haƙuri, tunda baka ba mutum babu, ko ba haka ba? Ran da babu ka ba su haƙuri. Kuma mata suna da wani alƙawari, eh, duk da ba duka ba ne, akwai marasa hankali amma ba su muke magana ba. Mata suna da wani ƙoƙari. Idan mace, ku ji wannan, ta riga ta shaide ka a matsayin mai riƙon gida, to ran da ba ka da shi ba kai ba, ita ce farkon mai baka uzuri. Ana ganewa? Don ta san kai mai yi ne, ta san me kai mai yi ne. Idan mace ta shaide ka da rowa, ta shaide ka da dunkula hannu, to malam ka shiga uku. Ko da ba ka da shi, za ku tafi ne akan kaƙi, kuma babu ne. To ka yi ƙoƙari matarka ta shaide ka a matsayin mai taimako, a matsayin mai kulawa, a matsayin mai ɗaukan nauyi. Jama'a ana gane wannan? Mata kula ake da su. Kamata ya yi idan an gama matarka a san kayi kiwo. Yawwa. Amma a gama matarka kamar koren yunwa, na amfaninsa? Eh? Da an gama matarka an san kayi kiwo. Sai dai in halitta ce, dan akwai wadda ko cikin rumbu ka jefa ta haka za ta fito. Ko ba haka ba? Ka ɗauke ta ka jefa a rumbu haka za ta fito. Ita wannan halitta ce. Yawwa. To kaji, don haka ya ku ‘yan uwa, mu zama masu ainihin ciyarwa. Wa mimma ya tamayyazu bihi hadha shahrul karim, yana daga cikin abin da wannan wata ya kaɗaita da shi, mudha'afatul hasanat, ninnin kalada. A wannan wata na Ramadan ana ninnin kalada. Wa fathu babil ihsan ila al-fuqara, ana buɗe ƙofan taimakawa talakawa. Eh? Buɗe ƙofan taimakawa talakawa, eh, a taimaki bayan Allah, wallahi za a ga taimako ta inda ake zato da inda ba a tsammani. To kaji, ka san cikin mu akwai masu wani irin wayau amma na banza. Eh, wani yana da naira 100,000 a ƙugunsa, amma ya je yana dambe akan take away.
Akan ok na badu baki.
Take away. Eh, na buɗe baki. Ko kuna ganewa? Bai taso da tarbiyyar ciyarwa ba. Babu tarbiyya. Daga cikin abin da Bahaushe bai samu ba, a yi haƙuri, Hausa Fulani, tarbiyyar ba da ba addini ko ba al'umma. A nan da yakan Yarbawa sun fi mu. Yarbawa, kasan kowa ka mai adalci, Yarbawa musamman da 'yan wuraren can wuraren haka sun fi mu taimakon addini.
Sun fi mu taimakon addini ba haɗi, kuma sun fi mu taimakon 'yan uwansu. Eh, Bahaushe sai son banza. In an faɗa ya ce an zage shi, to kana ce ba za a faɗi ba dan ana tsoron ka, baka da son banzan ne? Eh, mutanenmu Hausa Fulani za a yi gidan wanka ₦50, ba zai shiga ya wankan ba don kai ya kashe ₦50, sai ya je gonar gwari ya kashi a kamo shi a wulakance. Ba haka ba ne? Nan kuma ga ruwan tsarki duk a ₦50, wanka da ruwan ɗumi a ₦50 ko ₦100 bai iya biya. Wannan ba halin Bahaushe ba ne? Shi ne baya kama gida ya zauna, sai dai riƙa kwana gefen shaguna. Mutanenmu su kwana a gefen shaguna a wulaƙance, a ƙasƙance, alhali ₦100 ta kama mai gida.
Na tattali ne.
Ba tattali ba ne wannan, wulaƙanta kai ne. Idza ataka Allahu malan, in Allah ya baka dukiya, falyura asara ni'matallahi alayka wa karamatu. A ga alamun ni'ima Allah a jikinka. Mutum nawa ne ya zo nan ya samu ₦300,000 ya je hau motar shanu, zai koma gida 300,000 ya samu ya je ya hau motar shanu, ta tuntsurar da shi ya mutu a banza. Aka duba aka ga 300,000 jikin shi, dan kar ya je tasha biya 5,000. Bahaushe yake haka, Hausa Fulani. To kaji ai a ciki nake, shi yasa ka je ina faɗi. Yawwa, kuma zagi ni ba tsoron shi nake ba, amma sai na kai aya.
A ba gaskiya ba zagi ba ne wannan.
Wai mutum ya zage ka dan ka faɗi wani abu. Yawwa, in na ɗauko aya sai na kai ta, ko tema daɗi ko ka tema daɗi. Wannan halinmu ne. Mutum ya ƙi cin abinci yana cin garau-garau, kuma ga arziki Allah ya bashi. Ka ga riga wulaƙantatta, wani in ya zo da riga ɗaya okada har ya koma garin su ita ce baya canji, kullum tana tsami, tana wari. Wato Allah baya son ka zama kana takurawa cikinka, kana takurawa matarka. Muna ganewa? Ai ta dafa shinkafa da mai da yaji, ka riƙa yalwata wa iyalinka, Allah zai yalwata maka. Kana takura ma iyali, Allah yana takura maka. Ina amfaninsa? Mutanenmu su gane arziki abu ne da ake neman lahira, abu ne da ake neman lada. Waɗanda ba su kai ka arziki ba, wani ya kallafa wa ransa cewa kullum zai ciyar da mai azumi guda 10 a cikin ɗan ƙaramin arzikinsa. Amma mutum yana da 100,000 ya je yana rigimar take away. Ba haka muke ba? Kuma idan an faɗa mu ce an zage mu. Haka muke. Wannan ba daidai ne ba. Ka zama mai bayarwa, ka zama mai. Yanzu muna tunkaran azumin wata Ramadan, kada ka yadda azumi ya zo ba abin da kake bayarwa. Ko dai ya zama kana ba da fiye wata, ko kana ba da zoɓo, ko kana ba da dabino, ko kana ba da shinkafa. Kada dai wannan azumi ya wuce babu wani abin da kake bayarwa. Muna ganewa? Ka samu abin da za ka bayar. Kar ka zama konzuma, kai kawai ci kake a bayar a kawo mu ci. Eh, mutum ya je yana damben take away, ya ɗauki guda biyu ko guda uku, ya ɗauke naman da yake kai, ya aje abincin ya lalace, da safe a gan shi ya lalace, bai ci ba, bai ba mai ci ba. Ba haka mutanenmu suke ba? To dan an faɗa me za ka yi daga zagin? Amin amin, Allah ya ba mu iko mu gyara, amma wannan halinmu ne. Allah shiga da zukatanmu. Don haka masu ciyarwa saboda Allah, Allah ya musa alkawari zai ba su ninkin baninki. To kaji, in addini ka ba, in ma iyali ka ba. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ciyarwa ga wanda ya roƙa yana daga cikin siffan mutanen kirki masu kyautatawa. Idan mutum ya tashi ya ce a taimake shi, to a taimaka mashi. Eh, amma kuma banda irin tsarin Hausawa da suka mai da bara sana'a. An gane ai? Na yi magana ba ɗaya ba biyu ba, almajiranci da ake yi ko ka ce bara, ya kamata a ware tsakanin almajiranci da bara. Almajiranci abu ne mai asali, bara kuma ba ta da asali. Kullum da safe in na fito masallacinmu, wallahi haka za ga yaranmu suna dambe akan fiye wata, yaranmu suna dambe akan ɗan guntun biredi da wani ya ce jefa musu kamar karnuka. Duk wanda ya ɗauki ɗansa ya kai shi bara, ranar tashin alkiyama sai ya amsa tambaya gaban Allah, saboda ya wulaƙanta amana da Allah ya bashi. Ciyar da yaron nan a wuyanka yake, ba a wuyan mutanen titi ba.
Nakan ji baƙin ciki ya taɓa ni a zuciya in ina gida almajiri ya zo bara. Allazi wahidun, iya ko ɗan ƙanzo ne, iya ko ɗan kaza ne. Ina tambaya, wannan yaron ina ubansa? Idan maraya ne, ya kamata a ce musulmi na da tsarin ɗaukar nauyin maraya, ba sai ya je ya wulaƙanta haka ba. Idan ko ba maraya ba ne, yana da uba, ina uban yake? Don haka aikin gwamnati ne ta tilasta wa kowane uba, ta tilasta wa kowane uba ya ɗau nauyin ɗansa. Dole ne, saboda faɗin Allah ta'ala da yake cewa wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wanda aka haifan maɗa shi zai ɗauki nauyin ɗan da uwar da ta haife shi, kuma ɗaukan nauyin ba yadda ya ga dama ba, da kyautatawa bil ma'ruf. Yaro ba takalmi, ka ci amana. Duk wanda ya kai ɗansa bara, yaro na yawo ba takalmi, ya ci amana. Duk wanda ya kai ɗansa bara, yaro yana yawo ba riga, ya ci amana. Idan kana magana hadda Ƙur'ani, ka kai yaron ka makaranta allo ya hadda Ƙur'ani, ka dira buhun shinkafa na yaro, ka dira buhun shinkafa na malam, cefanen yaro da cefanen malam, sai ka ga yaro ya koyi karatu, ya yi albarka. Su Imamul Bukhari duk ba yawon almajiranci suka je ba? Imamul Bukhari yawon almajiranci ya je neman ilimi, amma uwar shi mahaifiya ta bashi kuɗi ya tafi da shi yana bin malamai, bai taɓa yin bara ba. Imamul Bukhari bai taɓa yin bara ba. Ka ko san karatu, ko kai ne hasidin idza hasad, ka san Imamul Bukhari yayi karatu, ko ba haka ba? Amma bai taɓa yin bara ba. Don haka bara baya da alaka da musulunci. Malamai da suke ɗauko 'ya'yan jama'a su tura su bara, ku ji tsoron Allah, gwanaye, ku ji tsoron Allah, ku zauna da iyayen yaran nan su biya kuɗi. Akwai makaranta da muke kai 'ya'yanmu a Zaria, Science Secondary School ne, Science Secondary School. Muna fahimta? Sannan yaro da wuya wuce shekara 2, 3 dai bai haddace Qur'ani ba, ya gama hadda Qur'ani. Sannan ga islamiyya, ga accommodation, ga abinci, za su ba yaro abinci sau uku a rana. Duka abin da za ka biya a shekara bai wuce 200,000 ba da ɗan wani abu. 200,000, mu ɗauka ma 250, ɗari a shekara guda, 250,000 ka raba ta gida 12, nawa zai baka? 20,000 ne da ɗan wani abu. 250,000 ka raba ta gida 12 nawa ne? Haba jama'a, 20,000 da nawa? 22. Ka raba 22,000 gida 30 na wata guda, duka 6,000 zai baka da wani abu. Mu ɗauka ma 7,000, yaron ka ba zai ci 7,000 a rana ba? Naira 8,000, mu ɗauka 8,000 a rana, an ba yaron ka hadda Ƙur'ani, an ba shi wurin kwana, an ba shi abinci sau uku, an ba shi boko, an ba shi islamiyya, an tsare maka shi, an mai tarbiyya. Yaya? 22,000 ka raba ta 30. Jama'a, kun fahimce ni? Yanzu wannan uba yana da uzuri ya kai ɗansa bara? Eh, idan kuma ka san ba za ka ɗauki nauyin ɗan ba, ka haife shi, don ga abin da Allah ya gaya maka kafin ka haihu, ko ba haka ba? Sai ka sha maganin haihuwa, ba za ka haihu ba tunda ka lalace. Ba shi ne ba? Shi kenan. Amma bai yiwa ka haifo wa mutane matsala. Eh, a Abuja kawai muna da almajirai masu bara, masu baran karatun allo, malam, dubun dubata. Kawai ka je ka ɗebo 'ya'yan jama'a ka zuba suna bara, wannan zalunci ne. Karatun allo ba wanda ya isa ya soke shi kuma ya ce bai da asali. Ko da ba allo ba, ko da ƙashi za ka yi karatun, ai yana da asali. Karatu da ƙashi, tunda annabi ya yi, sahabbai sun yi, amma dai ka sani ba a sa yaro a titi ya bara. Wannan abin ina so in yi karatu a kai, kuma in kalubalanci duk wanda ya ce bara tana da asali. Wai Allah ya ce lisa'il wal mahrum. Kai ka ji tsoron Allah. Wai lisa'il wal mahrum shine hujja bara. As-sa'il shine wanda ya tashi ya ce kaza ba ni da shi saboda wani dalili na uzurin rayuwa, sai aka ce ku taimake shi. Ana ganewa? Amma ba wanda baran ya zama sana'a ba. Abincin safe yana wurin mutane, abincin rana yana wurin mutane, abincin dare yana wurin mutane. Yanzu duniya ka haifa wa ɗan kenan. Kai ka haifa ɗa, mu nan titi mu ciyar maka, to ƙarya kake, ba zai yiwu ba. Shi yasa muke so gwamnati ta shigo cikin wannan abin. Makarantun allo a inganta su, A taimaka wa malaman. In gwamnati na iya ɗaukar nauyi fa ni'ima, duk da cewa hanya ce da ba za ta bulle ba. Wani yana cewa wai me yasa aka ɗau nauyin karatun boko ba a ɗau nauyin karatun allo ba? Wallahi dan wata magana ba a yin ta a cikin duniya a ji. Da na gasa maka wata magana. Allah, wasu ba su san meye abin da ke damun su ba wallahi. Karatun bokon nan da kake magana, kai baka san halin da muke ciki ba? Eh? Ƙarƙashin bauta muke. Ko ba gane ba? Turawa sun yaƙe mu ne suka cire tsarinmu na Ƙur'ani suka sa wannan tsarin. Yanzu kuma a ƙarƙashin sa ake shi ina ama baina. Batun su taimaki Ƙur'ani bai taso ba. Ka ɗau nauyin ɗanka, ɗau nauyin ɗana. Can gaba yan Allah ya kai mu lokacin da daula ta musulunci ce za ta ɗauki wannan nauyin. Wata magana kuma in mun haɗu ni da kai na gaya maka a gefe. Wata baiwa Allah da ake ce Masu'uda, matar Talha ɗan Ubaidullah, tana taimakawa mijinta. Wata rana ya dawo gida cikin baƙin ciki. Ta ga mijinta cikin baƙin ciki, ta ce menene ya dame ka? Menene ke damun ka? Yake cewa wallahi wasu kuɗi ne suka taru a cikin kasuwanci na, kuɗi sun yawa. Ishtama indi malun wala adari kaifa asna'u bi, ban san ya zan yi da kuɗin ba. Kuɗi ne suka, wai abin da ya sa shi baƙin ciki kenan. Kuɗi ne suka yawa a account, bai san ya zai da su ba. Sai ta ce a ga shawara, udu qaumaka faksimhu bainahum, ka kira danginka ka raba musu mana. Mata ƙwarai, ka kira ƴan uwanka, ƙabilarka da mutanenka ka rabe masu. Wato arziki a hannun arziki yana da daɗi. Arziki a hannun arziki yana da daɗi. Idan arziki ya faɗa hannun tsiya, nan ne matsala take. An fahimta ai? Ko arziki ya tadda matsiyaciyar zuciya, nan ne matsala take. Amma arziki a hannun ƙwarai, har arziki a hannun arziki, malam abin da daɗi. Sai ka ga ana ta hidima wa addini, ana hidima al'umma, iyali suna cewa madalla. Duk mutumin da iyalin shi ba su ce madalla da shi ba, to ƙarshe tir da shi ne. Ƙarshe tir da shi ne. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wata baiwa Allah da ake ce ma Hindu, matar Abu Sufyan, ta zo wajen manzon Allah. Mijinta ne sarkin Makka, akwai arziki. Ta ce ya Rasulallah, inna Aba Sufiyana rajulun shahihun. Mijina Abu Sufyan sarkin Makka fa mutum ne marowaci, rajulun shahihun, mutum ne mahandami marowaci. La yuɗini minan nafaqati ma yakfini, baya bani abincin da zai ishe ni, wa yakfi baniya, ya ishi iyalina, ya ishi yayana. Fa hal alayya junahun in akastu min malihi bighairi ilmihi? Ya Rasulullah, ina da laifi in na ɗauka inda yake ɗan saƙewa ya tara? Kaga kenan akwai. Idan na ɗauka na yi amfani da shi bai sani ba, ina da laifi? Annabi ya bata dama, ya bata green light, ya ce khudhi min malihi ma yakfiki wa yakfi baniki. Annabi ya ce na baki dama ki ɗiba cikin dukiyarsa abinda zai isa ki ciki ƙoshi ke da yayanki. Malam, ina amfanin ƙwauro? Eh? Namiji mai ƙwauro idan aka san ka ko aure ba a baka. Eh, a ga matarka ta rame kamar geron sadaka. Haba mala, matarka ta ƙare ta lalace, kuma ka je kana neman wata, to ka ciyar da wannan? Eh? Baka ciyar da wannan ba, ka je neman wata. Yadda na gaya mana wannan sirrin, kowa ya je ya sake wa iyalinsa hannu, zai ga yadda Allah zai da shi. Kowa ya je ya gwada, ya sake wa iyalinsa hannu, zai ga yadda Allah zai da shi. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu ne za mu yi. Shi yasa Allah ta'ala ya yabi wasu mutane, su ne masu ciyarwa a ɓoye da bayyane. To kaji, kuma sannan ciyarwa yana daga cikin at-tahaddathu bi ni'matillah. Mun gane? Yana cikin at-tahaddathu bi ni'matillah, wato a ga alamun ƙoshi a tare da kai, a gan shi a matanka, yana daga cikin kayan da Allah ya maka ni'ima. A ga 'ya'yanka bulbul, a ga matanka kitikin kitikin. Ka san mata in suka kiwatu sai su koma kamar wasu dawaki, kitikin kitikin. Bare kuwa, ai mace mai jikin girma ta samu kiwo sai ka ga mijin can ƙasa, ka ganta can sama. To ka ji yadda ka san wani amale. A to ai ba ta da yunwa.
Ko ba haka ba? Ya zuba jari kuma jarin ya bayyana. Eh, kaji a taimaka wa mata a ciyar da su, su ci su ƙoshi, kuma kai Allah ya kula da kai. Kai ka kula da mata, Allah ya yi mai ya kula da kai. To kaji, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Idan Allah ya ma ni'ima, ka faɗa cewa ya maka ni'ima. A gani a jikinka, a rigarka, a yanayin ci da kake, fatar ka ta nuna lalle Allah ya maka ni'ima. Amma akwai mutumin da kansa ma yana wa kansa ƙwauro, bai iya ci ya ƙoshi. Eh, sai dai wata rana likita ya karɓi kuɗin idan yunwa ta kama shi. Eh, likita ya zuba mai ruwa ya zuba ya karɓi kuɗi. Da ya ci wannan kuɗin ƙila da bai zo wannan wurin ya kwanta ba. Ana ganewa? In Allah ya ma ni'ima ka gode ka ci. Yana daga cikin shukuril mal, gode wa Allah ya baka dukiya, al-infaqu minhu, ka ciyar a cikin shi. Wala in shakartum, Allah ta'ala ce la in shakartum la azidannakum. Matukar kun gode min ta hanyar yin yadda na ce ku yi da dukiya, to Allah ya ce zan ƙara muku. Yana daga cikin butulcewa ni'imar dukiya al-imsaku. Saboda mai wala in kafartum inna azabi la shadid. To Allah ka sa muna cikin wanda za mu gode. An samu hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadun nas bil khair. Annabi ya fi kowa alheri, annabi ya fi kowa kyauta. Wa kana ajwada ma yakunu fi shahr Ramadan. Lokacin da annabi ya fi kyauta, wato yadda ka san iska mai kaɗawa a watan Ramadan. To kaji, annabi nawa ya tara, nawa ya mutu ya bari? Ba abin da annabi ya mutu ya bari. Da kuɗin sun zo an san inda za a sa su. To amma mu ba, to Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. So don haka ka zama mai bayarwa, kada ka zama mai yawan karɓa. Neman lahira rige-rige ake. Daga ƙarshe-ƙarshe ina tuna mana marayu. Marayu inda huquqahum azima, haƙƙin marayu yana da girma. A wannan Ramadana menene tsarin ka game da marayu? Menene tsarin masallacinku game da marayu? Ana ganewa? Wallahi jama'a, a wannan gaba zan ƙara jinjina wa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Wannan ƙungiya ta Izala da ta fito da tsarin taimakon marayu, Allah ya saka ma ƙungiyar da alkhairi. Sheikh Abdullahi Balalau, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan tunani da yayi to ba ƙaramin tunani ba ne. Kuma sakataren ƙungiya Sheikh Kabiru Haruna Gombe, Allah ya saka da alkhairi. Duk shekara za a yi ta faɗakar da jama'a su kawo taimakon marayu, kuma a tara uwayen marayun da 'ya'yan duk a taimaka musu. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne, kuma ba ƙaramin ragewa wato ƙasarmu masifa ake yi ba. Ƙyala marayun nan a wulaƙance janyo wa kanmu masifa muke yi. Taimaka masu da kula da su abu ne wanda zai zama mana alkhairi. Don haka wannan tsari da ƙungiyar Izala ta kawo na kwamitin marayu, da kun ji Izala ta ce za a taimaki marayu, ku zuba kuɗi ku bayar, wallahi taimakon yana kaiwa ga marayu. Wallahi jama'a yana kaiwa, kuma abin da ake yi da gaske ake yi, kuma marayun nan suna samun sauƙi. Allah ta'ala ya saka wa wannan ƙiyada da alkhairi. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah ta'ala ya zargi wasu mutane ya ce kalla balla tukrimuna al-yatim. Allah ya ce ba kwa mutunta maraya. Wannan yabo ne ko zargi? Zargi ne ko? To yanzu mun yadda mu zauna cikin zargi ko za mu koma mu mutunta marayu? To insha Allah za mu fita cikin wannan zargi. Allah ta'ala ya ce au it'amun fi yawmin dhi masgaba, ko ka ciyar ko ciyarwa a cikin wani yini mai tsanani, mai wahala, mai yunwa. Kamar ka cewa za a ciyar, sai ce yatiman za maƙaraba, maraya wanda yake da alaƙar jini da kai, ɗan uwanka ya rasu, ka ɗauki nauyin ɗansa. Ana ganewa? Ɗan uwanka bai nan, ka ɗau nauyin ɗansa, ka sa shi cikin iyalanka, ka ɗau nauyin makarantarsa. Malam za ka ga buɗi ta inda kake zato da inda baka tsammani. To kaji, Allah ta'ala ya yabi wasu irin mutane a cikin suratul Insan aya ta 8, ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi. Suna ciyar da abinci ba wai ba su so ba, yana so zai ɗau abincin ya bayar. Wa yake ba? Miskinan wa yatiman wa asira. Yana ba talaka Da ɗaurarre 'yan prison, prisoner kenan, kuma da wanda yake maraya. Allah ka samu ne za mu yi wannan alkhairi. Jama'a, takaitawa muke yi saboda mun san lokaci ya tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, atuhibbu an yalina qalbuka, kana so zuciyarka ta yi laushi, wa tudrika hajataka, ka samu biyan bukatarka, kana son haka? To in dai kana son haka, irhamil yatim, ka tausaya wa maraya, wamsaha ra'sahu, ka shafi kansa, wa at'imhu min ta'amika, ka ciyar da shi cikin abincinka. In kai haka, yalin qalbuka, zuciyarka za ta yi sanyi, zuciyarka za ta yi laushi, wa tudrika hajataka, bukatarka za ta biya. Ka huta zuwa wajen boka neman buƙata, ga maganin biyan buƙata. Wa tudrika hajataka, bukatarka za ta biya. To na so in tuna mana zakka, shi ma ɓangare ne wanda ya kamata a kula da shi. Amma hanyoyin da ake taimakawa a watan Ramadan sun hada da taftiru sa'im, ciyar da mai azumi, bi atyabi ma tayassara wa tawaffara, da abu mafi daɗi. Ka siyo 'yan kaji ko da guda biyar, ka ɗan daddatsa su cinya cinya, ƙirji ƙirji, ka yi abinci mai daɗi, kai ma ka miƙa wa mutane. Ka ciyar da mai azumi da mafi daɗin abin da ya samu. Ciyar da mai azumi bi atyabi ma tayassara wa tawaffar, daga mafi daɗin abin da ya samu wanda ake da shi. Saboda Allah yana cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku taɓa samun gidan aljanna ba sai kun ɗauki abin da kuke so kun bayar saboda Allah. To don haka idan za a ciyar, to a ciyar da mai kyau. Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take ba mu labari cewa annabi ya gaya masu, man fattara sa'iman, duk wanda ya ci da mai azumi ɗaya, kana lahu mithlu ajrihi, zai samu irin ladan azuminsa, ghaira annahu la yanqusu min ujurihim shay'a. Sai dai ba ladan wannan mai azumin za a ɗauka a bashi ba, a'a, Allah yana da rumbun lada, in ya ba wannan 100 sai ya ɗau 100 ya ƙara ma wannan. Haka Allah yake yi. To kaji. To sai na biyu shine birrul walidaini wa silatul arham, yi wa iyaye biyayya lokacin azumin watan Ramadan. Idan kana da mahaifi ko mahaifiya, ka je ka mai cefanen azumi, ka zo ka fara azumi, ka ga yadda Allah zai kawo budi. Ana ganewa? Biyayya ga iyaye a lokacin Ramadan da kuma sada zumunci na 'yan uwa. Ka duba cikin 'yan uwanka wanda baya da shi, mai 5,000, mai 10,000, buhun gero, buhun suga, ka siya ka rabar. Muna ganewa? Ka siya ka rabar. To kaji, idan kai haka za ka samu taimakon Allah ta inda kake zato da inda baka tsammani, wato baka tsammani. Allah ta'ala ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi tasaaluna bihi, wanda kuke roƙo ta sunansa. A bani kaza dan Allah ko? Yanzu da sunan wa ka fake ka roƙa? Sunan Allah. To kai ma ka yi dan Allah. To sai na ƙarshe, a faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake so Allah ya faɗaɗa arzikinsa, ya yalwata rayuwarsa, falyasil rahimahu, ya sada ainihin zumuncinsa. Abubuwan suna da yawa, na so in magana kan zakka kamar da na faɗa, da yake babi ne mai faɗi ba sai an buɗe shi ba. Insha Allahu za mu tsaya a nan mu ɗauki abin da ya samu a yi haƙuri, amma abubuwan suna da yawa, tsallakewa na ta yi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.